Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na huɗu. Wai nan tsoro kike ji? Ai wallahi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mu biyar ne fa. Faɗin Rahima, wacce ita ma tunda aka fara faɗan bata ce komai ba sai yanzu. Baki da hankali? Gidansu fa muka iske su. Wallahi mu ne a ciki ko kotu aka je. Ko kamun wani ya fara magana a cikinsu, Nuratu ta shaƙo wuyar Anti Halima ta baya ta kai ta ƙasa. Ganin haka ya saka gaba ɗayansu suka hau Nuratu da duka domin ceton Anti Halimar, don tana kai ta ƙasa ta hau dukanta da sandar da ta ɗauko. Su ma su Lami na ganin hakan sai suka hau kansu da duka. Aina'u sai zabgawa kowaccensu zambaɗaɗɗiyar bulalan hannunta take yi. Na'ima kuma tana maka musu muciyar hannunta. Kankace kabo, kasancewar su Nuratun da makami a hannunsu, tuni jini ya fara sharara a goshin Luba, Anti Halima da Najima, don su fi kowa buguwa. Ga shaidan bulala ta ko'ina a jikinsu. Sara kuwa gefe ta koma ta yi ta rusa kuka, don ita kanta ta samu nata rabon wajen ceton su Anti Halimar. Baba ne ya samu ya fito da ƙyar, don ƙafar na matsa masa da ciwo sosai. Yana fitowa tsakar gida ya tsaya tiris. Don tun shigowar su Anti Halima yake sauraron komai daga ciki yana share hawayen baƙin ciki. Babu wacce yake tausayawa banda Saratu, don ya san ba ƙaramin damuwa za ta shiga ba na fasa auren nan nata da ake shirin yi. Ke Nuratu, Na'ima, Lami, Aina'u, wallahi kamun na iso wajen nan ku rabu da mutanen nan. Ku wasu irin yara ne kamar dabbobi, ko kai ko dabba ba za ta yi abin da kuke yi ba. Babu wawiya marar hankali a cikinsu kamar ke Lami. Wallahi kuka yi kisa a cikin gidan nan, ni ne nan zan ba da shaida duk a tafi da ku a rataye. Ɗagowa Lami tai tana hakita da faɗin, to sai me idan mun kashe su? Ai dama ni na jima da sanin ba ƙaunar mu kake ba, ni da 'ya'yana. Kana ɗaka kana jin duk maganganun da matan nan suke faɗa min, amma baka iya fitowa ba. Sai da ka ji muna ɗaukar mataki, tukun zaka fito kana wani maganar banza da wofi. Yara, ku ci gaba da dukansu. Ko rufe baki bata yi ba su Nuratu suka ci gaba da dukansu Anti Halima. Tsabar azaba Anti Luba kuka take yi tana ba su haƙuri, amma ba su saurara. Baba kuwa dogaro sandar shi ya tare da isowa inda suke. Ya ɗaga sandar ya maka wa Lami, sannan ya kuma ɗagawa ya buga wa Nuratu da Aina'u. Ya ɗaga zai buga Na'ima, ta yi caraf ta riƙe sandar tare da tura shi baya sai da ya kai ƙasa ƙafarsa ta markwaɗe. Aina'u kuwa ɗaga ƙafa ta da gangan ta take yatsun ƙafarsa har da murzawa. Wani irin salati baba ya sake tare da fashewa da kuka yana mai kai hannu kan ƙafarsa da Aina'un ta mutsutsuke. Nuratu kuwa hannu ta saka ta dungure masa kai tare da faɗin, wallahi kar ka kuma kai hannunka jikina. Da mugun gudu Sara ta iso wajen ta ɗauke Aina'u da gigitaccen mari, sannan ta kuma ɗaga hannunta ta zabga wa Nuratu da Na'ima mari, sannan ta kuma ɗauke Aina'u da mari don a idonta ta mutsutsuke ƙafar mahaifinsu. Ni kika mara? Faɗin Na'ima tana mai nuna kanta. Nuratu kuwa muciyar da ke ƙasa ta ɗauka ta daki Sara da shi a fuska. Nan da nan fuskan ya tashi, bakinta kuma ya kumbura ya soma fidda jini don har ta wajen bakinta dukan ya samu. Allah ya isa shegiya 'yar iska, kuma wallahi ni ma sai na rama. Faɗin Aina'u tare da yin hanyar famfo da gudu ta ɗauko bokitin da aka cika ruwa aka ajiye ta kan Sara wacce ke tsugunne dafe da ƙuncinta da Nuratu ta buga mata muciya. Sai ji ta yi an shararo mata ruwan sanyi tun daga tsakar kanta har cikin riganta. Saurin kallon gefenta ta yi inda baba yake saboda jin wani irin ajiyar zuciya da ya sauƙi. Sai ta yi arba da shi a jiƙe sharaf, don ba ita kaɗai Aina'un ta jiƙa ba har da baban. Baba kuwa kallon Aina'u da Na'ima yana faɗin, Ni ko? Ina mahaifinku? Za ku saka hannu ku ture ni har sai da na kai ƙasa ko? Aina'u, ni kika kwara wa ruwan sanyi a jiki har da mutsutsuke min ƙafa ko? Sai kuma ya kalli Nuratu ya ce, Nuratu, ni kika saka hannu kina dungurewa kai kamar ɗanki ko? Ya faɗi hakan yana nuna kansa, wasu zafafan hawaye na biyo ƙuncinsa. Ku je, duniya ce za ta koya muku hankali. Ya faɗi haka yana mai fashewa da kuka tare da ƙoƙarin miƙewa. Sara kuka take yi sosai ganin yadda jikin mahaifinsu ke wani irin rawa kuma yana kuka sosai. Lami, ki zo ki bani abinci, yunwa nake ji. Faɗin Safwan ɗan Na'ima. Saurin kallon Lami Na'imar ta yi tare da faɗin, yanzu Lami dama yaran nan ba su karya ba? Haba Lami, haba. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Na fa bar komai na abincin yaran nan. Maraicewa Lamin ta yi tare da faɗin, yi haƙuri Na'ima.
Dama fitowa ta kenan domin in ɗaura masa abincin, sai ga waɗannan fitinannun matan sun shigo. Kallon su Na'imar ta yi tare da faɗin, za ku fita ku bar gidan nan ne ko kuwa sai kun sake ji a jikinku? Babu wanda ya magana cikin su, sai ma kama junansu da suka yi suka nufi ƙofar gida. Sake ni Saratu, ki je ki buɗe musu ƙofar gidan ki ba su haƙuri ki dawo. Faɗin Fafa yana mai share hawayen da suka kasa tsayuwa a idonsa. Sara bata sake shi ba sai da ta kai shi wajen barandarsa sannan ta nufi ƙofar gida da gudu. Nan ta yi arba da su suna ta kiciniyar buɗe gidan. Hannu Sara ta kai bayan sun bata hanya ta buɗe masu gida tare da saurin kai gwiwoyinta ƙasa tana faɗin, "Anti, don girman Allah ku yi haƙuri da abin da ƴan uwana suka yi muku." Katse ta Anti Balkisu ta yi tare da faɗin, "Matsa mana a hanya mu wuce tun kafin na yi bal da ke a nan wajen." Anti Luba kuwa saurin cewa ta yi, "Me ya kawo maganar bal kuma? Ke je ki cikin gida, mun ji mun yi haƙuri. Ba mu hanya mu wuce tun kamun shan ruwanmu na duniya ya ƙare. Wannan da muka sha ma ya ishe mu ishara." Ta faɗa hakan tana mai buɗe gidan. Karaf gaba ɗayansu suka yi ido huɗu da Faruk da ke ƙofar gidan. Da sauri Sara ta miƙe tana kallon sa, kallo irin na bankwana. Najma kuma tana arba da shi ta fashe da kuka ta da soma labarta masa abin da ya faru. Wani irin yunƙuri Faruk ya yi zai faɗa cikin gidan ganin yadda jini ya ɓata gaba ɗaya gaban rigar antis ɗinsa da ƙannen nasa. Saurin riƙo su Anti Luba ta yi tare da faɗin, "Baba, ba da yawuna ba wallahi ka shiga cikin gidan nan. Yaran nan har mahaifinsu dukansa suke yi. To uban waye ba za su daka ba a cikin faɗin duniyar nan? Faruk, dama inda kake neman aure kenan? Wallahi tallahi ko da a ce yarinyar nan ba ciki ba ne a jikinta, kai da ita sai dai a lahira idan da rabon aure a can. Sam wannan gidan ba gidan haɗa zuri'a da su ba ne." Sara kuwa da sauri ta fito daga cikin gidan ta zube a gaban Faruk. Ko kamun ta buɗe baki ya ɗaga mata hannu ya wanke fuskanta da gigitaccen mari tare da nuna ta da hannu. A gigice ta ɗago tare da dafe ƙuncinta ta ce, "Faruk." Sai da ta ja sunan cike da tausayi tana kallon fuskarsa, hawaye yana sharara a idonta. Bakin Faruk har rawa yake wajen faɗin, "Kar ki kuskura ki ƙara kiran sunana a nan wajen, idan ba haka ba karya ki zan yi. Wawiya shashasha mai fuska biyu. Ashe watsatsiya ce ke kamar sauran ƴan uwanki? Kin cuce ni Saratu. Da har kika saka ni na ɗauki dakon sanki a cikin zuciyata har tsawon shekara. Allah ya isa tsakanina da ke, kuma ki sani ko da a ce daga ni sai ke muka rage a duniya, har sai dai na mutu babu aure." Kuka Sara ta fashe da shi jin zafafan kalaman da Faruk ke faɗa mata. So take yi ta buɗe baki ta ce wani abu, amma rawar da bakinta yake yi ya hana ta iya furta ko kalma ɗaya. Ji ta yi an watso mata fefas a fuskanta. Bin fefas ɗin ta yi da idanu, sai kuma ta kai hannu ta dake hannunta da ke rawa ta ɗauki fefa ɗin ta buɗe. Waro idanuwa ta yi ganin fefas ɗin scanning ɗinta ne har guda uku wanda ta yi jiya. Bata iya cewa komai ba don ta san babu abin da za ta faɗi wanda zai saka Faruk ya yarda da ita. Tsintar da miyau Faruk ya yi tare da kama hannun Anty Luba ya ce, "Anty, mu wuce a nan, kada amai ya kama ni don Allah. Dan ganin fuskar yarinyar nan kawai yana saka ni tashin zuciya." Rintse idanu Sara tayi tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa tamkar yadda jirgin ƙasa ke malala gudu akan titinsa. Bata iya tashi a wajen ba sai da ta kwashi mintuna kamun ta miƙe. Shi ma saboda mutanen da suke wucewa suna zinɗanta ne ya saka ta yi ƙarfin halin tashi ta tura ƙofar gida ta shiga. Kai tsaye ɗakin mahaifinsu ta wuce, duk da maganar da Lami take mata a tsakar gida tana yi wa yaran Na'ima wanka, amma bata kula ta ba. Tana shiga ɗakin ta zube a ƙasa sai da gwiwoyinta suka bugu da ƙasa, amma bata damu da zafin da take ji ba. Wani irin kuka mai tsuma zuciya ta fashe da shi tare da faɗin, "Wallahi tallahi billahi lazi baba, ban taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwata ba. Baba, namiji da na taɓa bawa kaina, ban san ta yadda aka yi ciki ya shiga jikina ba. Na shiga uku, na lalace baba. Shikenan ni ma ba zan yi aure ba?" Sunkuyar da kai baba yayi yana mai zubar da hawayen tausayin Sara. Da ƙyar ya iya ɗago kai ya kalle ta tare da faɗin, "Saratu, da ba dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da ɗauke mace a birni a kai ta ƙauye ba, da na ce ki tattara kayanki ki koma Ƙauye ki yi auren ki a can, amma kuma Saratu, babu ta yadda za a yi ki samu ciki ba tare da ɗa namiji ba. Kin tabbata baki taɓa zuwa wani waje an baki abin sha kin sha ba? Wataƙila ta nan aka yaudare ki. Girgiza kai Sara ta yi tare da faɗin, "Baba, ban taɓa zuwa fati ba, ko ƙawaye ba ni da balle su gayyace ni." Shiru baba ya yi na tsawon mintuna 5 sannan ya nisa tare da ɗagowa ya kalle ta ya ce, "Je ki ɗakin ki Saratu, Allah shi ya san abin da ke ɓoye. Duk wanda yake ƙoƙarin cutar da ke, insha Allah, Allah ba zai ba shi dama ba. Kina gani da idanunki Saratu, kina ganin irin wulaƙancin da mahaifiyarku da sauran ƴan uwanki suke min a cikin gidan nan. Kina tunanin ko ban buɗe baki na yi musu baki ba, Allah ba zai tsine musu ba? Ni dai sam ban yi sa'ar mace ba. Haka zan koma ga Allah da baƙin cikin Lami da ƴaƴanta. Sai da ƴan uwana suka yi min gargaɗi, amma kuma na yi kunnen uwar shegu da su. Gashi yanzu ina girbe abin da na shuka." Baba ya ƙarasa yana mai fashewa da kuka. Ita ma Saratu kukan ta fashe da shi tare da faɗin, "Kai haƙuri baba, don Allah ka ci gaba da haƙuri da su kamar yadda ka saba." Bai ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Saratu, ‘ya'yan cikina ne suke duka na? Wallahi har mahaifina ya koma ga Ubangiji bai taɓa faɗi na faɗa ba, balle har in ɗaga in kalle sa in yi masa ƙunƙuni. Wannan jarabta ce kawai daga Allah." Shiru Saratu ta yi tana mai jin ƙuna sosai a cikin ranta. Na'ima ‘ya'yanta uku babu aure, don ma Allah ya yi wa ɗayan cikawa da yanzu ‘ya'yanta huɗu duk da babu uba. Nuratu biyu, Marfu'a na da ɗaya, Hassana kuma ta yi ‘yan biyu. Ko wata 3 ba a yi ba, ɗaya daga cikin ‘yan biyun ya koma. Wannan baƙin cikin kawai ya isa ya kashe na Saratu. Gashi ita ma autarku Aina'u tana so ta faɗa cikin halakar da ‘yan uwanta suke ciki. Yadda idanunta suke a tsatstsaye, wallahi ni sai nake ganin ma kamar sai ta ce duk abin da ‘yan uwanta suke yi ba su yi komai ba akan wanda za ta yi ita. A'a Abba, addu'a za ka yi mata. Insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Insha Allahu Aina'u ba za ta yi halin su Na'ima ba. Girgiza kai baba ya tare da faɗin, "To Allah ya sa, amma da kamar wuya, hatta shi kansa namijin da Allah ya bani tilo sakarai ne, tunda shi ma shaye-shaye babu wanda bai yi ba, kuma ɗaukar kayan mutane. Jiya da daddare ina jin lokacin da wannan yaron wa yake da suna na Liliyo faɗin Sarah. Yauwa eh shi, ina jin sa yana karta adda a ƙasa yana zage-zage, kuma uwar na goya masa baya. Ya Allah, wani irin laifi ne maka kake min wannan jarrabawar? Allah na tuba ka yafe min don sarkin mulkinka." Da amin Sara ta amsa tana mai jin tausayin kansu ita da mahaifinta. Tashi ki je Saratu, ki je ki ta addu'a, insha Allah Allah zai kawo miki mafita. Ki kaddara dama can Umaru ba mijinki ba ne, idan kuma mijinki ne, wallahi duk wannan abin da ya faru babu makawa sai an yi wannan auren. Share hawaye Saratu ta yi tare faɗin, "Na gode baba, amma don Allah idan ka yi min izini zan koma asibiti domin ganin likita." Sai da ya gyara ƙafarsa sannan ya ce, "Saratu, ki bari gobe kya je, yanzu ki koma ɗakin ki ki huta." Miƙewa Saratu ta yi tare da faɗin, "To baba, na gode, Allah ya baka lafiya." Da amin ya amsa, ita kuma ta fice daga ɗakin. Sanye yake da jeans ɗin Secret Circus da shirt na kamfanin St. Laurent, sannan ya sanya takalmi mai kyau da tsada. Babu abin da ke tashi a jikinsa sai turare mai ƙamshi na Majesty. Kallon kansa yayi a cikin ƙaton madubin da ke ɗakinsa, ya saki lallausar murmushi ganin irin kyawu da yayi. Juyawa yayi ya nufi ƙatoton show glass wanda ba komai ba ne a ciki sai mahaukatan expensive sunglasses. Wani waje ya danna sai ga glass ɗin sun zuge. Rabi yayi sama, rabi yayi ƙasa. Sai da ya ƙarewa glasses ɗin idanu sannan ya kai hannu ya ɗauko Flora, wanda duk cikin sunglasses ɗinsa yana matuƙar ƙaunar wannan. Madannin ya kuma dannawa glass ɗin ya rufe, sannan ya juya ya koma wajen madubi ya ɗauki microfiber cloth ya goge glasses ɗin sannan ya saka a fuskansa. Yanda ya matuƙar yi masa kyau, zaka ɗauka dan shi kawai aka yi glass ɗin. Sai da ya ƙara kallon kansa from head to toe ya ga he is perfectly dressed, sannan ya ɗauki iPhone ɗinsa a kan bed ya nufi ƙofa ya murɗa ya fito. Barka da fitowa ranka ya daɗe. Shi gaba ɗaya tsorata ya dan bai tsammaci ganin ta a ƙofar ɗakinsa ba. Laure, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni Ibrahim ya zan yi da ke ne wai dan Allah? Sau nawa zan faɗa miki ki daina zuwa kina tsayuwa a ƙofar ɗakina kamar wata security?
Dan Allah, dan Allah Laure, ki daina firgita ni. Ni wallahi babu abin da ke tada min hankali da tsoro kamar waɗannan koraren haƙoran na. Tun kafin ya kai ƙarshen zancen ta fashe da dariya wanda ya bayar da manya-manyan haƙoranta na sama guda huɗu da suka turo suka yi curko-curko a waje. Sam bata iya rufe bakinta ruf saboda haƙoran. Precious Lord in heaven, Laure, bar nan wajen tun kafin na zubar da waɗannan haƙoran naki. Ja da baya ta yi tare da faɗin, "Ni fa tsaya ka ji Khalif. Hajiya ce ta ce na zo na yi kiranka, tana can falo, kai take jira. Kuma ni ka yi min warning akan kar na kuskura na kuma shigar maka ɗaki kai tsaye. Kuma na yi ƙoƙarin danna wannan madannin amma na kasa. Ka san ni ɗin ce kamar a duƙe aka haifo ni sabida rashin tsawo." Harara ya maka mata tare da faɗin, "To na ji, bar nan." Ta washe bakinta ya matsa baya don gaske shi haƙoran nata tsoro suke basa. Gaba ta yi kaɗan sai kuma ta juyo tare da faɗin, "Na ce don Allah yaya Khalil, ko za ka ɗan samun wannan turaren naka mai shegen ƙamshi a nan? Ko baka cika min ba wallahi na gode." Ta ƙarasa magana tana mai ciro wata ƙaramar kwalba irin ta fiya-fiya a ƙarƙashin zaninta. Yunƙurowa yayi kamar zai kai mata duka. Ta juya a guje ta nufi dogon korido ɗin da zai fitar da kai ƙatoton falon gida. Tsaki yayi sannan ya jawo ƙofar ɗakin tasa ya murza key tare da saka key ɗin cikin aljihun wandonsa ya soma tafiya majestically har ya iso falo. Masu sauraro, a nan zan dakata.